Abubakar shine Abdullahi ibn Abi Quhafa, sunansa na gaskiya Abdullahi, amma ana masa laƙabi da Abubakar, an gane ko? Shine As-Siddiqul Akbar, wanda Sayyidina Abubakar malamai sun yi ijma'i shine kadai sahabin da in kai musun sahabbantaka saka kafarta. Amma duk wani sahabi in ka ce ban yadda sahabi ba ne, to kai wani laifi amma bai kai fita daga musulunci ba. Amma Abubakar in kai musun cewa Abubakar sahabi ne, ka bar musulunci. Saboda me? Saboda shi kadai ne Qur'ani ya kira shi da sahabi. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi. Shi kadai Qur'ani ya tabbatar da sahabbantaka. Shi kadai aka tabbatar da sahabbantaka. Da haka idan kai musun sahabbantakar Abubakar, yanzu ba da Abubakar kake faɗa ba, da Allah da ya kira shi da sahibi. Har ƴan Shi'a duk inda suke wa Abubakar sun tabbatar da shi ake nufi a wannan aya cikin suratul Tauba. Sai dai suka shigar da mugunyan aqidar tasu. Aka ce musu to in kun ce Abubakar ba mutumin kirki ba ne, me yasa da Annabi zai yi hijira ya ɗauke shi suka tafi tare? In zaka tsira kana tafiya da masoyi ne ko da masoyi? Sai suka ce a'a, ai Abubakar in Annabi ya bar shi a gari tona mai asiri zai. Asan Bahaushe ya ce wanda aka tsana ko ruwan shiga sai a ce ya tada kura. To Annabi ba zai iya sulalewa ya tafi Abubakar din bai sani ba? Zai iya. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san bai da siƙa da aminci na ya tafi da wani ne in ba Abubakar. Bal hasali Annabi ba shi ya zaɓi Abubakar su tafi ba, Allah ne. A hadisin Bukhari Aisha ta ce ina yarinya ba mu taɓa wayar gari rana ta fito ta faɗi Annabi bai zo gidanmu ba, saboda yadda suka shaku da Abubakar. Annabi in bai je gidan Abubakar da safe ba zai je da yamma. Aisha ta ce bai taɓa wuni bai zo gidanmu ba. Ta ce to wata rana kawai da tsakar rana, baya zuwa mana da rana, da safe yake zuwa ko ya zo da yamma, amma wata rana da tsakar rana, wanda mun sani al'adar Larabawa ba a ziyara da rana, rana lokacin baccin rana ne. Ta ce kawai muna kwance zami kailula sai muka ji sallaman Annabi. Aisha ta ce Abubakar ya san lallai akwai damuwa, domin wannan lokaci ne da al'ada ba a ziyara, amma Annabi ya zo. Ta ce Sayyidina Abubakar yana sama saman bene sai ya sako. Ya ce me yake faruwa, lafiya? Ya ce Allah ne ya aiko ni wajenka. Ya ce za ka raka ni zami wata tafiya. Abubakar ya ce Allah ya ce koko ya ce ka zaɓi wani kai kuma kaga ka zaɓi? Ya ce a'a, kai ya ce. Aisha ta ce ban taɓa sanin ana kukan farin ciki ba sai a ranar. Ni ina yarinya kukan bakin ciki na sani, duk mai kuka kawai na ɗauka damuwa ce. Ta ce a ranar na ga babanmu ya fashe da kuka saboda farin cikin Allah ya zaɓe shi, ya ce da shi za a yi tafiyar. Ta ce tun daga nan kuwa ya fara shiryawa yadda za a yi tafiya. Ya waru waɗansu raƙuma manya-manya lafiyayyu cikin garkensa ya ba da su, ya ce a kiwata su kiwo na musamman. A lokacin fa shirin tafiyar ne ba a sa rana ba. Ya ɗauko wani gwanin sanin hanyar sahara, domin ba normal hanya za a bi ba, tafiyar ƙwatar rai ce, sai an ɓadda sawu. Da haka sai an samu gwanin masanin hanyar sahara. Ya samu Abdullahi ibn Uraiqit, wani bawansa ne sannan kuma gwanin sanin hanya ne. Ya shirya ‘yarsa Asma'u da yadda za ta rinka yin dabara na ɓadda sawu, domin tafiya a sahara a sauƙi za a gane inda kuka nufa don ƙafar ku tana fitowa. To idan Annabi da Abubakar suka yi tafiya da daddare, dan ba sa yi da rana, da daddare suke tafiya. To da gari ya waye da asuba, akwai makiyayi da aka shirya da raƙuma, shi kuma zai biyo hanyar su sai ya take sawunsu da raƙuma, ba za a gane ba. Ita kuma Asma'u ita take sanin ina suke, cikin dare sai ta fita ta je ta kai musu abinci. Da haka aka yi tafiyar har aka isa Madina. Abubakar ya ce lokacin da muka shiga kogo don mu ɓadda sawu mutanen Makka su kasa sanin mu, dan da muka fita ba kai tsaye kawai muka kama hanya ba, sai muka samu wani kogo a kusa da Makka sai muka buya, dan mun san ranar farko za a fito neman mu, ta biyu ma za a fito neman mu, sai mu bari sai nema ya lafa sai kuma mu fita. Yace to da muka shiga kogon, kogon yana da ramummuka, duk wani rami na yayyaga tufafina na tattoshe na tattoshe, sai rami ɗaya kuma tufafina ya ƙare, sai na sa kafa na danne ramin da kafata. Annabi ya gaji saboda jarumtaka irin ta ma'aiki, tashin hankali baya hana shi bacci. Manzo Allah ya kwanta akan cinya Abubakar ya kama bacci. To ashe a ramin akwai wata bakar mucijiya, ita kuma tana Allah Allah ta ji kanshin Annabi ta fito ta yi gaisuwa. Abubakar kuma ya tare ta da kafa, ta rinka saransa, ta rinka saransa. Shi kuma Abubakar ba zai iya motsi ba kar ya tashi Annabi daga bacci. Haka ya rinka gumi, ya rinka gumi, dafi yana ratsa shi, sai da guminsa ne ya rinka suɓucewa yana taɓa kumatun Annabi. Sai manzo Allah ya farka, sai ya gan shi a wani yanayi, ya ce Abubakar me ya same ka? Yace wani abu ne a ramin ne yake cizo na. Sai ce daga kafarka, yana ɗagawa sai macijiyar ta fito.
Me ya same ki ke kuma? Tace ai zuwa taite gaisuwa aka tare ta. Manzo Allah ya shafi kafa Abubakar, kafar ta warke. Ita kuma aka yi mata ta gaisuwa, aka karɓi gaisuwar ta ta wuce. Abubakar ana gab da za a shiga Madina, ana tsakiyar tafiya. Idan ya zo in ana tafiya zuciyarsa sai ta riya masa, to yanzu idan kana daman annabi, in wani ya zo ta hagu fa, sai juya ya dawo hagu. In yana hagu sai zuciyarsa ta riya masa, to yanzu kana hagu, in wani ya zo ta dama fa, sai ya koma dama. In yana dama sai zuciyarsa ta riya masa, to yanzu wani in ya zo masa ta gaba fa, sai ya koma gaba. In ya je gaba sai zuciyarta ya kasa tsayuwa. Manzo Allah ya ce Abubakar, me yake damun ka ne? Sai ce wallahi zuciyata ta ki ta kwanta.
Ba da lada.
Manzo Allah ya ce da shi ma baluka bisnaini Allahu salisuhuma. Me zai dame ka da mutum biyun da Allah ne na ukun su? Ba abin da zai same mu. Sallallahu alaihi wasallam. Shehu ya ce kala Abubakar ne Siddiq. Abubakar as-Siddiq ya ce lastu tarikan shay'an kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya amalu bihi illa amiltu bihi. Wallahi bazan taba iya barin wani abin da na san annabi yana yi ba sai na yi. Inni akhsha in taraktu shay'an min amrihi an aziq. Ni ina jin tsoron in na bar wani abu da annabi yake yi zan halaka. Wannan asar na Abubakar Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin sahihinsa a cikin Kitabu Fardil Khums. Wa salla Umar radiyallahu anhu bi Zulhulaifa. Sayyidina Umar yayi salla a Zulhulaifa. Raka'ataini, salla raka'a biyu. Zulhulaifa shine miƙatin mutanen Madina. In ka fito zaka je aikin haji ko umara daga Madina, akwai wani masallaci a bayan gari inda anan ake wanka a sa harami. Da asali wajen bishiyoyi, wasu nau'i ne na bishiyoyi ana kiransu da zatu lahafa, zatu lahafa. To da haka nan shine miƙati. Sayyidina Umar ya zo wajen sai ya salla raka'a biyu. Fa qala, sai ce asna'u kama ra'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yasna'u. Nayi haka ne irin yadda naga annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Wato kullun ƙarfin gwiwar sahabbai shine su yi abu irin yadda annabi yayi. Ba dan ba su da dabarun da za su kirkiro ba, suna da shi, amma sun san kirkirar ba ita ce addini ba, kirkirar ba ita ce tsira ba, bi shine tsira, amma kirkira halaka ce. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud yake cewa ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitu. Ku bi kar ku kirkira, an riga an gama aiki. Walidha walamma azinat Quraish li Uthman, lokacin da Quraishawa suka yi sayyidina Uthman izini radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, fi tawafi bil bait, suka ce kai Uthman ka zo kai tawafi. Wannan asulhul Hudaybiya kenan. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki cewa gashi ya shiga Makka bayan an kore shi ya fita daga Makka yana hijira. To sai Allah ya nuna masa a cikin bacci cewa gashi ya zo Makka. Mafarkin annabawa kuma gaskiya ne. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai sai ce da sahabbai nayi mafarki na ga gane mun shiga Makka, ku zo mu tafi mu je mu umara. To wannan ya faru ne bayan an yi yaƙin Badar. An yi yaƙin Badar a shekara ta 2 bayan hijira. Ba a daɗe da yaƙin Badar ba manzo Allah ya wannan mafarkin sai ya taho. Su kuma mutanen Makka sai suka ce ba zai yiwu ba, a Badar kayi nasara a kanmu, duk ana raɗe raɗin kayi ba mu kashi, ka kunyata mu a idan duniya duk ƙarfan mu, kuma yanzu a ce mu bakka ka zo ka shiga garin misalin alim, ba za mu yadda ba. Da haka ba za ka shiga wannan shekara ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaya a wajen garin Makka a Hudaybiya, sunan waje ne Hudaybiya. Sai tura Uthman ya ce je ka ka same su ku yi magana da su, domin shi Uthman mutanen Makka suna ganin girman sa, babban ɗan kasuwa ne, da yawan su yaransa ne, da yawan su suna rance a wajensa, da yawan su akwai alaƙar siye da siyarwa. To sai manzo Allah ya tura shi a matsayin jakada. Abubakar sun fi kowa jin haushinsa, domin sun san shi raka annabi suka fita, da haka neman sa suke ruwa a jallo. Umar ma neman sa ake ruwa a jallo, Ali ma neman sa ake ruwa a jallo. Mai dan sauƙi saukin da ake ganin za su iya saurara shine Uthman. Da aka sai manzo Allah ya ce Uthman je ka tattauna da su, ka gaya musu mu ba faɗa muka zo ba, mu mun zo ne mai umra mu tafi. Kuma al'ada wannan gari duk faɗan da ake da wani in ya ce ya zo ya umra ko hajji ba a hana shi. Tun lokacin jahiliya wannan al'ada ce ta Larabawa, ba sa hana dukkanin wanda ya zo niyyar hajji ko umra ko abokin gaba ne. To lokacin da Uthman ya shiga garin Makka ya tattauna da mutanen Makka, sai suka ce to mun ji ba faɗa Muhammad ya zo ba, amma duk da haka mun ci alwashi bana dai ba zai shigo ba. Kai Uthmanu zo kai naka dawafin ka tafi. Ma'ana kamar kai ne a ce ka samu mafita, al'umma kuma ko oho. To bari ku ga irin yadda sahabbai suke mutunta annabi da girmama shi. Sai Usmanu dan Affan Allah ya kara masa yadda yake cewa Hina wajjahu annabi sallallahu alaihi wasallam fil qadiyya, lokacin da annabi ya tura shi je wakilce shi tattauna da Qurayshawa, aba, sai Uthman ya ki yadda da ya nasa dawafin. Wa qala, ya ce ma kuntu li af'ala hatta yatufa bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba zai taba yiwa ni in yi dawafi ba annabi bai yi ba. In kun yadda in yi dawafi, to sai dai ku fara yadda annabi ya zo yayi. In yayi to ni ma sai ni. Wannan asar na Sayyidina Uthman ya zo a cikin Ashifa ta Alqadi Iyad bi ta'rif huquqil Mustafa. Wa qala Ali, Sayyidina Ali ya ce lam akun ada'u sunnata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li qawli ahadin minan nas, ni fa bazan taɓa barin sunnar annabi ba dan maganar wani daga cikin mutane. Ma'ana ko mai magana zai magana, sunna dai sai an yi ta, sunna ba za a fasa ba. Wannan shine maganganu irin na sahabbai jiya da shekaran jiya, kuma haka za su ci gaba da wanzuwa a zukatan dukkanin masu imani wajen fifita sunnar annabi akan duk wani abu. Wa qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce an-nazaru ila rajulin min ahli sunna, ka kalli mutum daga cikin ahli sunna kadai, yad'u ila sunna, wanda yake kira zuwa ga sunna, wa yanha anil biɗa, yake hana ai biɗa, wa tarku biɗa, da kuma barin biɗar, afdalu min ibadati sana, ya fi kai ibadar shekara guda. An gane ko? Kaga wannan yana nuna maka kishin sahabbai da sunna. Lokacin da ake cewa kishin sunna sunna, ma'ana kishin annabi fa. Sunnan nan ta waye? Ta annabi. Wani idan aka ce sunna sunna sai rinka kallon izala izala. Izala ƙungiya ce, adireshi ne. Ba izala ake magana ba, sunna annabi ake magana, ayyukansa, zantuttukansa, abubuwan da ya tabbatar da al'ummarsa ta shine sunna. To amma wani zaka ji yana zagin sunna, yana shi ba ruwansa ma da sunna. In za a fayyace maka magana ka fa, abinda kake cewa da baki kila baka hankalci ma'anar ba da ranka, kana cewa ne ba ruwanka da annabi. Wanda ya ce ba ruwana da sunna yana nufin ba ruwansa da ayyukan annabi, zantuttukan annabi, abubuwan da manzo Allah ya tabbatar.
Ba da lada.
Wa ru'ya Abdullahi Ibn Umar, Shehu ya ce an ga Abdullahi dan Umar yudiru naqatahu fi makan, ya tsaya da taguwarsa ya kekkewaya wani waje. Fasuila, sai aka tambaye shi, me yasa ka kewaye wannan wajen da taguwarka? Faqala, sai ya ce la adri, ni ma ban san me yasa ne ba. Inni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa'alahu fa fa'altu. Kawai dai ni na ga annabi yayi, ni ma shi na yi. To manzo Allah shi kadai ake wannan biyayya. Idan kaga annabi yayi abu, ko ka san hikima ko baka sani ba, kawai kai. Kuma ka tabbatar yin abun shine daidai, shine shari'a. Domin Allah ya ce wa in tuti'uhu, in dai kun bi shi za ku shari'a. Da haka ba a taɓa bin annabi a tabi. To wannan shine abin da Ahlus sunna suke ja da ƴan ɗariƙu, wanda su kuma irin wannan makauniyar biyayyar suke ganin za a yi wa shehunan su ita. Ba wani ɗan adam da Allah ya ce kai wa irin wannan biyayya in ba annabi ba. Kaga dai daraja irin ta Abubakar a wajen musulmi, bayan manzo Allah baya Abubakar, amma ko Abubakar sahabbai ba su yi masa irin wannan biyayya. Abubakar ba zai yi kaki a ɗebi kakinsa a sha ba. Manzo Allah ne kadai zai yi kaki, sahabbai su tare su shanye su shafa a jikinsu. Manzo Allah yayi bawali ko a yi masa ƙaho, jinin a shanye, kuma ya tabbatar. Rigarsa da ya sha a jikinsa ta yi gumi. Nana Asma'u take cewa in ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, aka yi duk maganin duniya aka kasa, to rigar annabi muke jiƙa wa mara lafiya mu bashi ya sha, in ya sha an gama. Amma ba su taɓa jiƙa rigar Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali ba. Kai wa'annan sahabban ba wai wani ya jiƙa ba, ƴaƴansu ma ba su jiƙa kayansu sun sha ba, saboda sun san iya annabi kaɗai ake wannan. Amma yanzu sai su rinka kiran mutane zuwa ga su sha yawun shehunnai da kaza da kaza. Kuma manzo Allah duk da wannan fashan fadalat ɗinsa da ake, a ce an sha yawunsa, an sha guminsa, yawunsa da guminsa da duk abin da ke fita daga jikinsa fa mai tsarki ne, ba mai cutarwa ba ne irin namu. Yanzu kai ko fitsarinka ka sha fa sai ka kwanta, ko jininka ka sha sai ka kwanta. Yanzu a ce an yi maka aiki, ga jinin an tara ka shanye, zaka gane kuranka. Kaga dai naka ne, bare na wani. To amma shi na manzo Allah tsarkakakke ne. Abubakar ya ce ibta hayyan wa mayyitan ya Rasulullah, da rai da bayan rai kanshi kake yi, ba abin da ya canja naka ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam. To amma zaka sha mamaki, yawancin shegunan da ake cewa a sha kayan su irin wannan, na farko bayan sabo ne yin hakan a addini, to sannan kuma ba wata tsafta a zo mu gani fuske da ita ba, tare da girmamawa. Amma wani shehin baya brush ma, kuma a ce ka sha yawunsa. Wani shehun in ka yadda kuka haɗa kafa da shi sai ya yanka ka, amma kuma haka ake so ka je ka shafe shi.
Kaga ba daidai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da wannan tsarkin da Allah ya masa, amma kullum kula da tsafta yake. An tambayi matarsa Aisha, idan annabi ya shigo gida me yake fara yi? Tace aswaki. Da ya shigo gida aswaki yake fara yi. Amma wani ya kwana da kwanaki bai yi aswaki ba, kuma a ce ka zo ka sha yawunsa. Wannan ba daidai ba ne ba, wannan tabar da al'umma ne. To amma ka'idar Allah shine idan ka ƙi yin abin da Allah ya ce, to zai haɗa ka da wasu shedanu su ta da kai. Wa man ya'shu an dhikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk wanda muka ce ga hanyar da za a bi yake, sai mun haɗa shi da wani shaytan ya ta wasan kura da shi, ya ta kwalan keluwa da shi, ya ƙwace ma kuɗi a banza, ya bautar da kai a banza, ka sha daudarsa a banza kuma ba lada. Wa kana ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud ya kasance ya kulu yana cewa al-qasdu fi sunna, yin laƙaƙi a tafiyar sunna, khairun min al-ijtihad fi biɗa, ya fi rugawa a guje a cikin biɗa. Yanzu zaka ga wani ahli sunna amma ga sunna ga kuma dan lalaci lalaci, kila baya azumin Litinin da alamu, kila baya walaha, kila baya raka'atul fajr, amma dai ahli sunna ne. To wannan yafi alheri saboda wanda zai tafi maulidi a kar daga Kano zuwa Abuja. Kaga shi wannan kololuwan mujahidi ne. Amma wallahi gwanda wannan da wancan. Ba ni na faɗa ba, Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa, Shehu Dan Fodiyo ya faɗa. Ba ni na kashe zoman bara ta ya aka bani. Wannan asar na Abdullahi dan Mas'ud, Shehu ya ce akhrajahu ad-Darimi, mai takhriji ka ya ce akhrajahu ad-Darimi, Darimi ya fitar da shi a cikin sunan ɗinsa, babu karahiyati akhdhi ar-ra'yi, juz'i.